Assalamu alaikum, Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri daga sharhin jaridu. Sharhin da ake wallafa shi daga manyan jaridun da ke faɗin duniya kamar CNN, BBC, Al Jazeera da kuma AP Associated Press. Mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya masu gabatar da ayyukan wanzar da zaman lafiya a Lebanon sun zargi rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila da yin harbi a cikin iska kusa da sansanin dakarun sojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin na kudancin Lebanon, wanda suka bayyana abin a matsayin karya ka'idar da ta kafa su, tare da buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gudanar da bincike akan al'amarin da ta kira da cewa wata barazana daga ƙasar ta Isra'ila. Daga Isra'ila, wasu fitattun ministoci 'yan sahun gaba-gaba sun buƙaci shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu akan ya bayyana matsayarsa akan kafa ƙasar Falasɗinu, yayin da lokaci yake ƙara ja ake kuma ƙara samun cece-kuce a faɗin duniya akan makomar yankin, yayin da har zuwa wannan lokaci Firaministan bai furta komai akan al'amarin ba. Daga ƙasar Isra'ila, wasu kafofin watsa labarai na diflomasiyya sun bayyana cewa ƙasar ta Isra'ila ba ta nuna adawa akan wani shirin siyarwa da ƙasar Saudi Arabia jiragen F-35 fighter jet ba wanda ƙasar Amurka ke shirya yi a halin yanzu. Sai dai an bayyana cewa wannan al'amari ne zai kasance ne kawai bisa sharɗin gyara dangantakar alaƙa tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Isra'ila. Tun a farkon satin da muka ban kwana da shi da an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha maimaita cewa yana fata a wannan lokacin ƙasar Saudi Arabia za ta shiga cikin yarjejeniyar Abraham Accord, wata yarjejeniya wadda ƙasar Amurka ke jagoranta tun a cikin shekarar 2020, wacce ta haɗa wata alaƙa ta ƙulla alaƙar tsaro da kuma tattalin arziki tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma wasu ƙasashen Larabawa, wanda yake fatan ƙasar Saudiya ta kasance a cikin jerin wannan alaƙa nan ba da daɗewa ba. A gefe guda, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana shirin da ƙasar ta Isra'ila take yi na ƙara rarraba rundunonin tsaronta a yankunan zirin Gaza, inda ya bayyana cewa babban burin ƙasar a halin yanzu shine tabbatar da tsaron Gaza ba tare da an sa ƙara samun wani al'amari na karyewar tsaro a yankin ba. Tun a farko dai Israel Katz ya fida sanarwar cewa gwamnatin Isra'ila tana yunƙurin tabbatar da cewa ta raba yankin na Gaza da dukkanin makaman da suke hannun ƙungiyoyi domin tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankalin iyakoki da kuma ƙasar ta Isra'ila. Masu sharhi sun bayyana cewa kalaman na ministan na ƙasar Isra'ila ya zo daidai lokacin da ake ta kiraye-kirayen cewa a tsagaita faɗa tare da tabbatar da hanyoyin shigar da kayayyakin agaji da kuma tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta na dindindin a yankin. To amma a ɓangare ɗaya, ƙungiyar Hamas ta mayar da martani ga kalaman ministan na ƙasar Isra'ila akan kafuwar ƙasar Falastinu, inda ta bayyana cewa a halin yanzu ana mai cigaba da tattaunawa don tabbatar da samun tartibiyar hanyar da za ta kai ga tsagaita wuta tare da magance rikice-rikicen da ke faruwa. A cewar Kasim, burin al'ummar yankin Gaza shine tabbatar da an samu tabbataccen ƙudurin tsagaita wuta wanda zaman lafiya zai samu ɗorewa a yankin baki ɗaya ba tare da buƙatar ɗorewar wannan rikici ba. Idan ma koma ƙasar Palestine kuwa, an zargi wata ƙungiya mai suna Majid Europe wadda ke shirya tafiye-tafiye ga Falastinawa, wata bayyana cewa za ta kai su waɗansu ƙasashe domin samun sabuwar rayuwa. Sai dai wani mutum wanda kafa watsa labarai ta Al Jazeera ta yi hira da shi, wanda ya nema a ɓoye sunansa, ya bayyana cewa shi ma ya gamu da sharrin wannan ƙungiya wadda ba a sanar da ƙasar da za a kai ka har sai idan ka yi tafiya ko ka tsinci kanka a ƙasar Afirka ta Kudu, inda aka bayyana cewa wannan ƙungiya a halin yanzu ta kai Falastinawa da dama zuwa yankunan ƙasar Afirka ta Kudu, wanda hukumomin ƙasar suka tabbatar da faruwar wannan al'amari. Mutumin da ya nema a ɓoye sunansa ya bayyana cewa a halin yanzu shi ma ya kasance a ƙasar ta Afirka ta Kudu, inda hukumomi a halin yanzu a ƙasar suka tabbatar da cewa akwai waɗanda aka kawo yankunan na Afirka ta Kudu cikin manyan biranenta wanda suka kasance Falastinawa ne, wanda ake zargin hannun ƙasar Isra'ila ko kuma waɗansu hukumomi da hannu gurin jagorantar wannan ƙungiya da ba a bayyana asalinta ba.